Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Kafar baba ya kusa cika watanni 3 da yin aiki. Ya kamata ya koma asibiti Kaduna a duba, amma babu kuɗi domin ko na mota wani sabon aiki ne. Tunda shata za su ɗauka, bare kuɗin da za a caje su idan sun je can ɗin. Damuwa sosai ya shiga wanda har inna ta gane, kuka sosai ta shiga yi, yara na Islamiyya, Ramatu na gidan Aisha. Ko da Ramatu ta dawo, idanun inna sun kankance alamar ta ci kuka domin ko buɗe su ba ta iya yi da kyau. Tashin hankali sosai Ramatu ta shiga, inna me ke faruwa, ko jikin baban ne? Kaina ke ciwo shine amsa da ta bata. Ajiyar zuciya ta sauke tace, inna, ko da zaki ɓoye wa kowa damuwarki bai kamata ki hada da ni ba. Baki da kowa a garin nan sai mu. Haka a duniya ba mu san kowa a matsayin iyaye ba sai ku inna. Idan ba mu magance matsalar ma tsakaninmu ba sai yaushe hakan zai faru? Kina gani dai mami kawai ke taimakon mu, yanzu ba ta nan sai Aisha da ke iyakar nata ƙoƙarin. Inna, ina da hankalin da zan fahimci damuwarki, bai kamata a ce kin yi shiru ba. Wasu hawaye ne masu zafi ta goge ta ce, Mamatu, namu kalar jarrabawar kenan, komi baya sauyawa, kullum sai ci gaba. Babanki lokacin komawarsa asibiti ya kusa, gashi ko kuɗin mota babu, bare abin da za mu riƙe. Shiru tai na wani lokaci saboda hawayen da ya kasa tsayawa daga idanuwanta. Ramatu wasu hawaye ta goge da suka zubo mata tace, inna, Ubangiji yana sane da mu, domin mai imani kawai ake jarabta. Duk bawan da kika gan shi lafiya lau cikin walwala, ba shi da wata damuwa ko matsala na rayuwa, tabbas ya binciki imaninsa. Saboda haka mu gode wa Allah kulli yaumin akan halin da muka kasance a ciki. Ina ga zai fi a sayar da gadon nan nawa. Sai ku tafi tunda ba za a saka shi a mota ɗaya zuwa Kaduna ba. Idan kuma Allah ya sa Hajiya babba ta yi wani abu akai to alhamdulillah, kila kuma daga Kaduna su turo mota a tafi da shi, kin ga ai an huta. Wani sanyi inna ta ji a zuciyarta ta ce, Allah ya miki albarka Mamatu. Allah ya cika miki burinki na alkhairi, Allah ya raya mun ku ya sanya muku albarka, Allah ya baki abokin rayuwa na gari mafi alkhairi, Allah ya baki ikon kula da ƴan uwanki ko bayan rayuwar mu. Amin kawai take amsawa da inna da shi har ta gama addu'o'inta sannan ta ce, bari in tafi gidan dillaliya ta zo ko? Eh, amma kin san halin babanku sai an yi a hankali. Gyaɗa kai ta yi sannan ta fice. Da ƙyar suka samu 5,000 a wurin dillaliya akan gadon nan. Baba na jin su babu wani abu da zai iya yi domin ba su da wani hanya sai wannan ɗin. Cikin ikon Allah inna ta yi ta shirye-shiryen tafiyarta a hankali, babu wanda suka sanarwa har lokaci ya yi. Baba ya ce zai iya gane asibitin tunda suna da katin da aka ba su. Ana gobe za su tafi, inna da baba suka tara su duka. Baba ya dube su a hankali ya ce, na tara ku a nan ne domin in muku nasiha, musamman ke Mamatu. Kin ga saura sati 2 ki cika iddarki. Ban sani ba ko za mu dawo kafin lokacin ko kuma sai mun wuce wannan lokacin ba. Mutane da dama sun yi ta zuwar min da maganar neman aurenki, manya da yara, samari da masu mata. Amma babu wanda na yi wa alkawari domin kina cikin idda. Sannan yanzu kin wuce a zaɓa miki miji. Kina da ‘yancin zaɓar wanda zuciyarki ta aminta da shi, ciki kuwa har da tsohon mijinki idan ya dawo. Ki ji tsoron Allah a dukkan al'amuranki. Shi ne zai baki mafita ya azurta ki ta inda baki taɓa zato ba, kuma ya baki kyakkyawar rayuwa bayan wannan da kuma miji mai nagarta. Kada ki yi tunanin za ki sami irin mijin da ya rabu da ke. A'a Ramatu, ramar Ubangiji mai yawa ne, kuma babu mai cire rai daga rahamar Ubangiji sai mara rabo. Shi kwanciyar hankalin aure ba a yawan dukiya ba ne ko sarauta ko ɗaukaka, kulawa ne da samun haƙoƙin aure daidai gwargwado. Kada dan kin fito wata na gida na alfarma ki ce sai irin mijin ko fiye da shi. Ki dubi nagarta, kuma kada ki ki wani mutumin kirki saboda ba shi da abin duniya, matuƙar zai iya riƙe ki, babu wanda ya san menene gobe za ta haifar. Kuma baki san hikimar Ubangiji ba da ya turo shi gare ki, zaki fuskanci jarrabawa iri-iri, wasu su yi miki izgili, wasu su raina ki, abin da yake ƙarya da gaskiya duk a cakuɗa a yi ta yaɗawa. Ki yi haƙuri domin Allah, ki kau da kai, za ki ga canji a gurin mutane daban-daban wanda kuma baki taɓa zato ba. Kada sabo da mu'amalar aure da namiji ya sanya ki soyayya da ƙananan yara wanda ba auren ki za su yi ba, kawai sai dai shiririta. Kada saboda rashin tsayayye ki tsaida mutumin banza ko ki auka soyayya da waɗanda kawai ba auren ki za su yi ba. Sun ji kawai ke bazawara ce, bar su zo su yaudare ki, a yi ta soyayyar saɓan Allah. Kada ki biye musu, kin ji?
Matuƙar kina son samun miji na gari kuma da mafita a rayuwarki, ki kame kanki daga lalata. Ballagazanci na ƙarshe shine ki ƙi yin aure, ki dinga fita, ki zo kina kasancewa da wasu samari ko wani namijin, wannan tozarta kanki ne da 'ya'yan da zaki haifa zuwa gaba da kuma dangi duka. Idan mun tafi, ke ce uwa kuma uba ga ƙannanki. Ki kula da tarbiyyar su da karatun su, ki kuma yi haƙuri da su, kin ji? Inna ta ce, na san ki da ƙoƙari wurin riko da ibada, amma ki ƙara. Ki dinga kuma roƙon Allah ya tabbatar da ke akan shari'a, ya tsare ki daga zamewa. Ki kama kanki sosai da bakinki, kamar yadda nake sanar da ke a kullum. Ki riƙi azkar da karatun Alƙur'ani mai girma, banda sanya damuwa a zuciyarki. Insha Allahu babanku zai samu lafiya. Hawayen da suka zubo mata ta goge ta ce, insha Allahu inna da baba, zan kula sosai. Allah ya kai ku lafiya ya kuma sa a dace, amin. Dama tun da safar ranar sun yi magana da mai motar da zai kai su, washe gari tun bayan sallar asubahi ya iso. Ramatu da 'yan kannanta suna tsaye har aka shigar da baban motar gidan baya aka ajiye shi yanda aka zo da shi lokacin da aka yi aikin. Inna ta shiga gaba, motar ta kama hanya zuwa Kaduna. Amar da Zara'u suka fashe da kuka ganin tashin motar su Inna. Dama Zainabu na bacci ko da aka wuce tunda ita ce karama. Ramatu ta goge hawayenta ta ce, ku yi shiru kun ji, mu koma cikin gida. Addu'a za ku yi musu Allah ya sauke su lafiya kuma ya bawa babanmu lafiya mai albarka. Rarrashinsu ta shiga yi har suka yi shiru. Sannan kowanne ya kama aikinsa har ta kammala musu abin karyawa suka shirya suka wuce Islamiyya. Zainabu ta tashi da kuka tana neman Inna. Wanka ta fara yi mata sannan ta zuba mata kunu ta bata, sai da ta ƙoshi sannan ta janyo ƙofar gidan tana riƙe da hannunta har gidan Aisha. Aisha na jiyo sallamar ta ta sauke ajiyar zuciya. Gaisawa suka yi, ta miƙo hannu za ta riƙo Zainabu amma ta ƙi zuwa. Ramatu ta ce, aikin kenan Zainabu akwai ƙiwa. Ba ta yarda da kowa sai Inna. Yanzu nan ta gama yi min kuka, sai da na yi mata wanka ta sha kunu sannan ta nutsu. Murmushi Aisha ta yi ta ce, kamar kin san yanzu nake tunanin biyo bayanki, na ji shirin yayi yawa ne, amma nauyin cikin nan ya hana ni tashi. Baya zuwa kafafuna duk ciwo suke min. Cike da tausayawa ta ce, Allah sarki, sannu kin ji, Allah ya raba lafiya. Dama na tsaya sallamar 'yan makaranta ne, ki yi haƙuri kin ji. Faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, menene abin haƙuri kuma, Allah dai ya bawa baba lafiya ya sa iyakar wahalar kenan. Amin, ni kam na ce, me yasa ba kya zuwa makaranta ko kin kammala ne? Murmushi ta yi domin ba ta son furta wani sirrin rayuwarta ga kowa, musamman ma da Inna take yawan jan kunnenta akan haka. A'a, ban gama ba, zan ci gaba insha Allah. Bari in kama aikin kawai. Hannunta Aisha ta riko ta ce, Ramatu, baki yarda da ni ba ne? Ko kuma baki ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa ba? Na lura a duk lokacin da na so jin wani abu da ya shafi rayuwarki sai ki nemi hanyar da zaki zillewa wannan maganar. Ramatu, ina gani kam kaf garin nan idan kika cire wasu ‘yan uwan mijina da nake zuwa wurin su, wallahi ban da ‘yan uwa sama da ku. Ina matuƙar ƙaunar ki a cikin zuciyata. Ni mace ce ‘yar uwarki, tun ranar da kika fara zuwa wurina na lura akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da rayuwarki. Ba zan matsa sai kin sanar da ni ba, amma ina tabbatar miki idan kika sanar da ni damuwarki, insha Allahu zan ba da tawa gudunmawar wanda zai sa ki rinka tunawa da ni ko da ba ma tare. Haka kawai ta ji zuciyarta bai aminta ta sanar da Aisha sirrinta ba. Murmushi kawai ta yi, ta ce, anti kenan, babu wani abu da nake ɓoyewa, kawai dai haka yanayi na nake. Tana gama magana ta shiga tattara kayan wanke-wanke. Sai yamma liƙis sannan su Inna suka isa Kaduna. Saboda tsananin azabar da kafar ke yi wa baba, da ƙyar ya iya gano inda asibitin yake. Suna shiga direban ya taimaka wa Inna. Aka bayar da katin sa suka fiddo da fayil ɗin. Likitan na gama dubawa ya ga kuma halin da baba yake ciki. Ya ba da umarnin a shige da shi ɗakin ba da agajin gaggawa. Direban sauke musu kayansu ya yi ya tafi abinsa. Inna na nan tsuru-tsuru cikin babban asibiti. Babu wanda ta sani, ga kuma yunwa, tana son kama ruwa, ga salloli a kanta amma bata san ta inda za ta fara ba. Likitoci sun jima akan baba ana duba kafar. Babban abin takaici watanni ukun banza yayi domin yanda aka ɗaure kafar haka aka cire karafunan. Kafar bata haɗe ba sam, kamar ma yau aka ji raunin. Jona masa ƙarin ruwa suka yi domin idan abu makamancin wannan ya faru dama sukan yi zama na musamman domin a samo wata mafitar. Idan babu mafita sai a tura mutum asibitin gaba da wannan. Zaman da ya haka aka tashi babu wani tsayayyen mafita, sai dai babban likita shawara ya bayar za a rubuta takarda a ba su zuwa babban asibitin Kano. Wani ma'aikacin jinya ne ya fito inda Inna take ya ce, mama, ke ce tare da tsohon nan mai matsalar kafa ko? Kai ta gyaɗa masa, likita na son ganinki. Biye take da shi har ofishinsa, wuri haka nuna mata ta zauna. Likita ya ce, mama, muna ba ku haƙuri Domin kafar baba ba ta yi kyau ba, yanzu za a tura ku babban asibiti a Kano ne inda za a duba shi da kyau, amma za ku kashe kuɗi sosai gaskiya. Hawayen da suka zo wa inna ne ta yi saurin gogewa, ta ce Allah ya iya mana ya kuma sa a dace. Ki kwantar da hankalinki. An masa ƙarin ruwa, sai ki nemo masa abin da zai ci idan ya tashi, saboda sai zuwa safiya za a rubuta sallama. Ma'aikacin jinyar nan ya tausaya mata sosai, suna fitowa ya ce mama, na ga alama kina cikin damuwa, ki bar wa Allah lamarinsa, shine zai yi muku magani. Amma zan baki wata shawara, matsalar nan na baba matsalar iska ne. Kada ku je asibitin Kano, kuɗi sosai za a ci, sannan duk abu ɗaya za a maimaita. Saboda likitan nan da kika gama magana da shi shine ke aiki a can Kano ɗin. Saboda haka ina ba da shawarar ku gwada na gargajiya mana. Akwai masu ɗaurin karaya na Hausa, ku koma gida kawai a jarraba. Ta ce na gode yaro da shawara. Gashi yana bacci, bare in je inda 'yan uwansa suke a nan in tafi. Yanzu ki siyo masa abin da zai ci tukunna ko da ya farka daga baccin. Godiya ta yi masa ta nufi inda ya nuna mata ana alwala. Inda ake kewayawa ta biya ₦5 ta kama ruwa, sannan ta yi alwala ta rama sallolinta, tana kammalawa ta sha koko da soyayyen dankalin Hausa. Inna na dawowa ma'aikaciyar jinyar nan ta sanar da ita an maida baba ɗakin hutu na maza kuma ya farka daga bacci. Koko da dankali da ƙosai ta nema masa sai ruwa ta nufi ɗakin. Yadda ta ga kafar a kumbure yana walƙiya sai da gabanta ya faɗi saboda ta tsorata sosai. Ƙashin ya turo gefe ɗaya, hakan ya sa ƙafar ta lanƙwashe gaba ɗaya. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, kin ga yadda Allah ya yi da ni ko? Hawaye ta goge ta ce, to ya za mu yi da hukuncin Ubangiji malam, sai tawakkali. Sannan akwai malamin jinyan da ya ce mu gwada na gargajiya tunda na asibitin bai yi ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce haka ne, idan mun samu sallama sai mu tafi can wurin Hajiya ta sallah mu sanar da su, kin ga ai an fita haƙƙinta ko? Kai ta jinjina tana ƙoƙarin haɗa masa abin da zai ci. A hankali yake ci suna ɗan hira har ya kammala. Ta sama masa ruwa ya yi alwala nan ya kabbara sallah. Sai washe gari misalin ƙarfe 9 na safe likita ya ba su takardar sallama. Bandeji likita ya naɗe masa wurin da shi, ma'aikacin jinyar nan ya samo musu mota zuwa unguwar banki. Sarai baba ya gane gidan domin su Mamman da ke zaune a ƙofar gidan nan direban su ya ajiye su. Mamman bai gane inna ba, amma ganinta tana waige-waige alamar wani wuri take nema yasa ya nufo wurin. Sallama yayi ya ce baiwar Allah lafiya kike tsaye, ina kwana, gidan Hajiya ta Sallah muke nema, na zo da mara lafiya ne da aka gyara masa kafa watanni 3 da suka wuce. Leƙo motar yayi ya ce ah, Malam Idris ne? Eh Malam Mamman. Ya aiki ya lokaci? Alhamdulillah, bari in samu wanda zai taimaka mana a isa da kai ciki. Bismillah mu iso daga ciki mana. Ina ta bi bayansa sai kallon ko ina take yi kamar tsohuwar baƙauya. Inda Hajiya ta sallake shan hantsi, inda takan zauna a lambun gidan, Ummi na gefenta tana karanta littafin Hausa. Sallama yayi ce Hajiya ga baƙuwa mun yi, mai ɗakin Malam Idrisu ce, shi ma yana cikin mota. Murmushi ta ce lale lale marhabin da ku, ya hanya, amma dai a garin nan kuka kwana ko? Zubewa ta ya gaban Hajiya ta ce ina kwana Hajiya, ya ƙarfin jiki? Eh, a asibiti muka kwana. Ummi ta duba ta ce kai ta ciki ta samu ta yi wanka a bata abin karyawa. A sanye ta ce ina kwana mama, ya mai jikin? Ta ce alhamdulillahi yar nan. Sakin baki ta yi tana kallon irin tsaruwar gidan, aka nufi sashin baki da ita. Ta ce mama ga makewayi nan akwai ruwa akwai famfo. Na gode sosai yar nan, Allah ya albarka. Mutane biyu Mamman ya samu aka tallafo baba har cikin sashin da aka kai inna, a saman katifa suka ajiye shi. Inna na kammala wanka ta fito, nan ta ga kwanan Samira da Jack. Murmushi ta sakarwa baba, ta ce sannu da jikin, ya kake ji yanzu? Limshe idanu yayi ce alhamdulillah yar aljanna, ga abinci nan an kawo mana. Bude kwanan ta yi, ta ga soyayyar doya ce da kwai tab a kwanan, jog ɗin kuma shayi ne wanda ya ji madara da milo. Tsiyaya masa ta yi a kofi, nan wuri ya ɗauki shiru saboda daɗi da garɗin ƙwan da suke ji, ta suka cinye komai. Fidda kwanan ta yi suka yi karo da Ummi, ta ce dama Hajiya ta ce a duba idan kun gama za ta shigo ku gaisa. Idan kun gama za ta shigo su gaisa da baba. Murmushi inna ta ce mun gama, ga ma kwanan zan fitar. Hannu ta mika ta karɓa ta ce bari in fita da shi. Komawa ɗakin inna ta yi sai suka jiyo sallamar Hajiya ta sallah. Idrisu ya ƙarfin jiki, ashe kun dawo, ita ce mai ɗakin naka? Eh Hajiya, ya bayan rabo, sai alkhairi, ya kuma jikin? To jiki dai gashi nan, aikin bai yi ba sun tura mu Kano. Subhanallah, abu bai yi kyau ba, a ƙara haƙuri da insha Allahu za a dace. Amma akwai wanda ya ba da shawara ko za mu gwada na gargajiya ne. Eh to hakan ma dai bai ɓaci ba, Allah ya sa mana hannu. Idan kin huta sai a raka ki gidan Azumi ku gaisa ko? To Hajiya.
Barinsu suka yi domin su samu hutu. Basu wani jima ba ta nemi izini wurin baba, Ummi ce ta raka ta har gidan. Hajiyar zaune take a saman farar kujera a harabar gidan. Wata mata na duke a gabanta kamar mai neman gafara. Rafatu, ki kiyaye ni wallahi. Ke ba da zuwa wurin aiki cikin lokaci ba, idan kin zo ma sai ki nemi wuri ki zauna. Ba kya iya aikin komai, da wata ya ƙare ke ce farko wurin neman alfarma a baki albashi. Na gaji da halinki wallahi, ai aikin ba dole ba ne, kawai ki kama gabanki. Dama duk sarkin Yarabawa ne ya laƙaba min ke a taimaka miki, to gaskiya ni na gaji. Tsohuwar da aka kira da Rafatu ta sake kaskantar da kai ta ce, "Don Allah Hajiya a taimaka, wallahi ina cikin halin buƙatar kuɗi ne, kin san inda nake zama da nisa sosai da nan, a ƙasa nake zuwa. Ko da zan iso Kulu ta gama aikin babu wanda zan yi, shi yasa nake zama. Amma a nema min wani aikin da zan duka yi, sai ya zamana idan na zo shi ɗin zan yi." Harara ta banka mata ce, "Yanzu dai ki tafi sai na neme ki." "Don Allah Hajiya ki taimaka min, idan na rasa aikin nan ban san halin da zan shiga ba." Tsawa ta daka mata ce, "Na ce ki tashi ki bani wuri ko?" Jiki a sanye ta miƙe ta nufi inda cinyayyin takalman da suke ta kama hanya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Ummi dai wuri ta nema ta zauna domin ta san halin kakar tasa da shegen masifa, yanzu tana iya yowa cikin su. Kallon Inna ta yi a wulakance ta ce, "Wace ce wannan?" Ummi ta harare ta ita ma ta ce, "Matar Baba Idrisu ce wanda ya zo a kwanakin baya." Murmushi ta saki ta ce, "Awo awo, matar ɗan uwana ce ashe, sanda zuwa ya hanya, amma ba yau kuka iso ba ko? Ya mai jikin?" Mamakin ta Ummi ta shiga yi yanda ta saki fuskar ta. "Ke Fatima, dama sunan Ummi na gaskiya kenan, ba ta wurin zama mana, kin haye saman kujera kamar wata basarakiya." Tashi ta yi a fusace ta ce, "Mama zan koma, na san idan kin gama za ki gane wurin ko?" Murmushi Inna ta yi tana ƙoƙarin zama a saman kujera. Hajiya ta dube ta ce, "Ya mai jikin?" "Alhamdulillahi Hajiya. Amma gyaran da aka yi a nan ba a dace ba, sun dai tura mu babban asibitin Kano. Sai dai wani likita ya ba mu shawarar a gwada na gargajiya." Farko da Hajiya ta ji maganar babban asibiti har ta canja fuska, amma jin an ce na gargajiya sai ta saki fuska domin ta tsani abin da zai saka ta fidda kuɗi kwata-kwata. Ta ce, "Eh to, kin ga ko lokacin baya a nan wuri na ya samu raunin, amma sai Hajiya ta Sallah ta yi gaba-gaba ta tura su asibiti ba da sani na ba kawai don ta ɓata min suna, amma idan kuka yi na gargajiyar na san za a yi nasara kuma kashe kuɗin zai ragu. Na ce ba, ina yaran ne ko ba da su aka zo ba?" Murmushi Inna ta yi ta ce, "Suna gida ai, da yake akwai babbar yayarsa Ramatu ita ce ke kula da su." Gyara zama ta ce, "Au, ashe akwai babbar ya a gurinki, ta kai shekaru nawa?" 15. "Allah sarki, kin ga kuwa Allah bai bani haihuwa ba, duk girman gidan nan daga ni sai 'yan aiki. Yaran 'yan uwa ma sai an samu babban hutu suke zuwa, ko lokacin bikin sallar layya ake cika gidan nan, amma ita Hajiya ta Sallah kin ga jikar ta Fatima tana zaune da ita. ‘Ya'yanta duka a nan cikin garin suke, ita mamar su Fatima aurenta ne ya mutu, sai mijinta ya tafi da yara biyu lokacin Fatima na shan nono aka bar mana ita. Da aka yaye ta yarinya ta ƙi yarda da kowa sai uwarta, shine fa zamanta yake a nan. Mamar ta yi wani auren ta tuni, haka autar Hajiya ma ta yi aure, suna yawan kawo mana ziyara. Sauran jikoki biyu suna makaranta wurin abbansu, amma sukan zo hutu su ma. Ni ce dai sai riƙon 'ya'yan mutane. Ke baiwar Allah, wallahi 'ya'yan mutanen da na riƙa a gidan nan Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu zaman bai mana daɗi ba suka tafi, wasu muna tare har na aurar da su, har da maza a ciki waɗanda suka zama abin ƙwarai." Ƙara sassauta murya ta ce, "Inda za ku taimaka ku bani Ramatu wallahi da ta ji daɗi kuma zumuncin mu sai ya ƙara ƙarfafa." Shiru Inna ta yi tana nazarin maganganun Hajiya ta ce, "To Hajiya mun gode da wannan tayin naki, ai Ramatu ‘yarku ce halak malak, amma dai ku yi magana da malam ba zai hana ba. Yau wa ‘yar albarka gashi ban san sunanki ba, idan kin amince ai Idrisu ba shi da matsala. Allah ya yi mana jagora Hajiya." "Amin, ke dai yaushe za ku koma ne?" "Eh to, da yake ba mu yi magana da malam ɗin ba, amma na san cikin satin nan. To yanzu mu je in duba jikin nasa ko?" Kwala wata mata kira ta yi tana faɗin, "Ke Basira." Zubewa Basira ta yi a wurin ta ce, "Ga na Hajiya, ki kula da girkin rana, a saka da dama kuma a zuba mana sosai saboda akwai mutane. Dan uwana da matarsa sun zo, idan an gama sai a kawo gidan yaya ta Sallah." Washe baki matar ta ce, "Au, sani da isowa baiwar Allah, ya aka iso?" "Lafiya lau alhamdulillah." Hajiya Azumi kama hanya ta yi, Inna na biye da ita a baya har gidan Hajiya ta Sallah. Ko da suka isa Hajiya ta saka an taimakawa baba an gyara masa jiki, an sauya masa kaya har an fito da shi inda take shan iska. Yana jingine da bango a saman tabarma an ƙara masa filo suna ta faman hirarsu. Washe baki Hajiya Azumi ta yi ta ce, Idrisu, sannu ka ji ɗan albarka, ya aka ji da ƙarfin jikin? Murmushi ya ce, alhamdulillah ya Hajiya, mun same ku lafiya. Lafiya lau, kai dai ba a yi fushi da mu ba ko? Ka san ba wayan tafi da gidanka a can gidanka, shi yasa ba mu sami yin magana ba. Yace babu komai Hajiya, ai kun kula sosai da mu kuma mun gode, Allah ya bar zumunci. Wuri ta samu ta zauna ana ci gaba da hirar har da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade